Daga kai Allah, komai naka ne, neman afuwar ka muke Allah.
Allah ke da magani.
Allah ke da magani.
Allah ke da magani.
Allah ke da magani.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Haruna Akarada a wannan tasha ta Pass TV a birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya. Dangane da shiri na musamman mai suna Gaskiya da Gaskiya, yau shirin namu ya tattauna da ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya kuma wanda suke sharhin al'amuran da kullum, kuma Alhaji Habibu Mai Faci, unguwar Kwana Hudu a nan birnin Kano, kuma a ƙaramar hukumar Nasarawa. A filin namu a shiri ne wanda muke yinsa da tsokaci da kuma kira da gwamnati dangane da abin da ake ciki na halin rayuwa da kuma ganin abin da ya kamata a yi wa al'umma. Barka da warhaka.
A ɗan jarida, barka da wannan lokaci.
To ranka, dangane abin da shafi a harkokin rayuwa na koke-koke da yanzu ake ta fafutuka a daidai wannan lokaci a Najeriya.
Na'am.
A yanzu haka dai a harkoki a ɓangaren shugabancin ƙasa a Najeriya yana mai da hankali dangane da samar da abinci da shigo da kaya da aka ba hukumar kwastan umarnin cewa a saki boda, duk wanda aka ba umarnin shigo da kayan da aka ƙayyade a shigo da su, musamman shinkafa da alkama da sauransu.
Na'am.
Ya ka kalli wannan umarni da aka bayar?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ka san duk abin da ya faru bawa ya gode Allah. Godiya Allah ita za ta tabbatar maka da nasarori, domin Allah idan ya maka ni'ima ka gode masa sai ya ƙara maka. Wannan abin da ya faru, ai duk masifar ta jefa mutane cikin wannan ƙaƙanikayin shine cire tallafin mai da aka yi.
Wanda aka yi a shugabancin
Wanda aka yi a shugabancin ƙasa ran da aka zaɓi shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, da ya kama mulki ranar 29 ga watan 5 a hijira 2023 in ban manta. Farkon abin da ya saka 'yan Najeriya da suka zaɓe shi shine ya saka musu da cire tallafin mai. Wanda
To amma abin da ake gani daidai na lokacin, kamar tuntuni lokacin tsohuwar gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari an janye wannan tallafi, aka ce ba zai fara aiki ba sai sabuwar gwamnati ta kama. Ba ka ganin cewa umarnin a wani ƙa'ida ya cika shi ba laifinsa ba ne?
To ai lauje ne a cikin naɗi. Idan ka kai ni baya, ai abin kunya ya faru. Tinubun nan fa shi ya kawo Buhari kan mulkin ƙasar nan, domin 'yar mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ina da bidiyon da take cewa babanta shi ya kawo Buhari. Tsawon shekara 8 ana gallazawa talaka.
Kana ganin ba zai ba shi umarnin ke tun da shi ya kashi?
A'a. To yanzu da aka yi haka, ai da ya zo ya yarda da abun da aka tsara, saboda ai hikima suka yi. Idan aka janye tallafin mai kafin a yi zaɓen shugaban ƙasa ko APC, APC ba za ta ci ba.
Kana ganin zaɓe ba zai ba?
Wallahi ba zai yi ba, ba za ta kai labari ba. To sai suka yi shifting ɗin abin cewa tunda ai ɗan juma ne da ɗan jimmai. Saboda haka idan ni zan tafi, saboda idan muka janye yanzu nasarar da muke nema kai ka ɗora akan abubuwan da muka yi ba zai yi ba. Amma bayan na tafi kai ka hau, to sai kai implementing ɗin abu.
Amma baka ganin a tsare-tsaren idan shugaban ƙasa ya yana neman tenuwa ta gaba da sauransu, a baka ganin shi a tunaninsa wasu hikimomi na gyara akalar gwamnati don tattalin arziki ya bunƙasa da kuma abubuwa makamantan wannan?
Malam Haruna, tun da ni da kai tun muna yara ake maganar tattalin arzikin nan. Mu ɗauki maganar shi tallafin man da muke magana. Ai a farko ce ake 'yan tsirarin mutane ne suke sace kuɗin.
Haka ake cewa.
Kullum haka ake gaya mana.